Sunana Alhaji Shehu Musa Aljan.
Akwai wani abu da ya faru na nasarar da kai na kwato wasu shanu daga hannun barayin shanu, wanda ya ƙarin haske zaka yi al'umma?
To, a gaskiya shekaran jiya zuwa wayewan garin jiya na samu labari akwai shanu da suka fito daga dajin Rijana don su tsallako babban kogin na Kaduna. Kuma Allah cikin ikonsa yake, muka yi tattaki zuwa tsaunin can na shi babban kogin na Kaduna, inda dama suke in suka fito dajin nan suke fitowa. Muka ga aka kai ni wajen na gani, muka dawo. To, daga baya kuma ban san yadda aka yi aka zo aka same ni da daddare, ban san su ba. Suka zo suka man gaisa da ni, muka gaisa, suka ce man don Allah akwai shanun da za su fito, suna tsoron jami'ai, suna tsoron an ce masu akwai wani aljan yana nan a nan kaza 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 kaza, don Allah amma a kai su waje. Na ce ni ne aljannin. Suka ce to don Allah dan su bani miliyan 2 in bar shanun su wuce da daddare. Na ce babu damuwa, ku tsallako da ruwa, ku tsallako da shanun kai, babu wani damuwa, amma a kama kuɗin da Allah ina bukatan kuɗin. Suka ce to washe gari za su kama kuɗin. Washe gari sun tsallako kogi, sai suka zo suka same ni da daddare misalin 12, suka ce man to ga 856,000 in ije wannan, in suka tsallake da ruwan, suka tsallake suka har na bar su suka haye labin, to a kan la a kan in na bar su suka haye kan, suka zo har kan kwalta, suka haye kwalta din, to in ije in riƙe shanu sai sun ban 1,200,000 na. Yana ce babu damuwa. Zuwa kenan na tabbatar da cewa na ƙirga kuɗi sun cika daidai, na hanga ɗake shi wanda ya kama kuɗi, na naɗe shi, na ɗauki kuɗi na ba ma jami'an tsaro, na ce ku je ku yi booking. Na kuma kira Abuja ofisin AIG na reporting cewa ga abin da aka kama cin hanci, kuma na kama kuɗin, kuma na kama wanda ya kawo kuɗin. Na naɗe shi, muka tafi. Ƙarfe 5 muna shiga, muna zuwa bakin kogi, sun riga sun tsallake. Nan suka yi kace-kace suka watse. Muka kama mutum guda biyu, mace ɗaya da namiji ɗaya. To Allah cikin ikon sai ke kuma ya je kama na bindigoginsa guda biyu ya bamu.
Misali a wannan nasarar da kai na kama shanu na sata, shanun misalin za su kai misalin guda nawa ne wanda ka kama?
Wanda ne na kama shekaran jiya suna da yawa, don ban ƙirga ba, tun da jiyan mun tafi tono makamin a wani kauye can gefen Zaria. To yanzu muna nan sauran muna jiran su kawo mana sauran makaman, sannan a zo a tantance shanu in da masu laifi, a tantance na masu laifi, a tantance wanda ba masu laifi ba. Wanda ba masu laifi ba a ba su kayansu, wanda kuma suke da laifi to a kuma hukunta su daidai laifin da suka aikata, tun da bayan da za a ce suna da manya-manyan bindigogi irin na soja a ce ba a hukunta su ba. Me za ka yi da shi? Na suke samun sa?
Bindiga nawa ka kama a hannunsu?
Bindiga guda biyu ne. Sannan kuma yanzu akwai sauran, don sauran shanun akwai wanda su sun gudu, kuma sun gudu da makamin su ne. Amma yanzu muna nan muna shiryawa da su akan nan su kawo makamin don a basu.
Yaya alakar a wannan ƙoƙari da kake yi da jami'an tsaro? Kana samun goyon baya wurin jami'an tsaro ko kuwa akwai ƙalubale?
To ni dai daga ofisin AIG ne, Dr. Lamurde, shi ya zauna da mu, ya yi meeting da mu, ya ce mu yi joining da 'yan sanda mu taimaki arewa. Dama kuma muna yi, kuma muna kan aikin. To tun da ya gaya mana haka muka ce to ai Fulani mu ne dama ake cewa Fulani Fulani, ko ba haka bane? To sai muka samu mai so ya yi aikin ya taimake mu, dole ne muka sai da rayuwar mu, mu yi jihadi, mu ma mu taimaki al'umma. Shi kaɗai ya isa sadaka ai.
Misali a wannan gwagwarmaya da kake ta yawo na shiga dajika kana kama barayi, misali ka yi nasarar kama barayi nawa kafin wannan?
Kai, ai malam, in na gaya maka barayin ban san iya tirela nawa bane. In dai barayi ne ban san tirela nawa bane. Kai dai kawai sai dai a kesa na kama armed robbers, na kama kidnapper, na ba zan iya ƙirga ba gaskiya, ba zan ma iya ƙirga ba. In na gaya maka ma kawai na ma ƙarya.
To akwai wani al'amari da Ke ɗaukar hankalin al'umma shine yadda ƙabilar Fulani ta tsunduma sosai cikin harkar kidnapping ɗin da sauransu. Matsayinka na Bafulatani wanda kuma kake ba da taka gudunmawa, kana ganin me ya jawo ba ake samun al'ummar Fulani a cikin harkar kidnapping?
Wallahi sa su ake yi.
Su wa suke sa su?
Jama'a, ai akwai manya a abin. Ai akwai manya ai. Ai ba ƙarya ne ba. Bafulatani ne bai taɓa riƙe ₦10 ba. Wani Bafulatani in ka bashi ₦1,000 sai ya yi kusan minti 10 yana ƙirga su bai cika su ba. Sai aka ce ya ɗauki mutum an kai masa miliyan 20, akwai gaskiya? Babu gaskiya a wannan. Su dai ana iya ba su gadi. Gadi ne ake ba su ai. Yawanci kidnapper in ka kama su ma za a ga wallahi wani takalmin sa ma bai da shi. Da ka taba sai ce maka ai an samu ne, manyan mu suna can, kaza kaza. Aikin fa kenan. Su fa kawai suna bauta ne na banza, wahalan banza suke yi.
Kenan misali banda ɓarayin shanu da kake kama, har kidnappers kana kama?
A sosai ma. Kwanan nan akwai aikin da na yi a Neja ai. Kidnapper 10 har da amura mai kawo makamai Rijana na kama su ai. Ni na yi aikin. Kwamishina police ma na Neja bai san na yi aikin ba. Amma na yi aikin na kawo. Muna ƙoƙarin za mu je mu karɓo makamin su, sai muka ji an nuna su a TV, mu ba mu sani ba. Shi kenan aiki sai lalace. Bayan da za mu yi, to an nuna su a TV ga menene? Ba aiki kenan.
Misali waɗannan wanda ka kama jiya, su banda shanun, su masu laifin suna hannunku?
Suna nan hannun jami'an tsaro, tunda ina tare da jami'an tsaro. Suna hannun jami'an tsaro har da kuɗin.